أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Bayan wannan, yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da nufinsa da ƙaddarowarsa ya haɗa mu a wannan garin Gwadabawa a cikin wannan masallaci daidai wannan lokaci domin gudanar da wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Yawa musulmi, wa'aza sun gabata daga bakunan malumma daban-daban wanda yake sun ambaci mafiyar kifaya, amma dai insha Allah a gurguje zan dan faɗakar da kaina da yan uwa musulmi game da wayannan kwanaki 10 da muka tasamma. Allah ramma, Allah ya inna iddatu shuhur inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
نعم.
ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
نعم.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
نعم.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Barakallahu fika. Wato wannan aya gaba ta farko zan ɗauka domin ita ce mahallin shahida abin da nake sai magana a kai, saboda jin daɗin ƙira'ar sanin ƙyale Allah mai ta taya jin nema kamar ƙyale shi zarci. Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Hakika Yawan ƙirgan watanni a wajen Allah su ne wata 12 tun ran da an halicci sammai da ƙasa. Su ne waɗannan watannin da muke ƙirgawa tun daga Muharram zuwa wannan watan da ya rage kaɗan ya ƙare, shi ne watan Zulƙa'ida. Sai dai Allah ce daga cikinsu akwai wasu watanni guda huɗu masu alhorma, masu daraja, wayanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya musu daraja sama da sauran watanni ainihin tara. Wayannan watannin guda huɗu, sama da watanni takwas ko? Takwas. Wayannan guda huɗu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, uku haɗe suke. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhajji, akwai Muharram. Sannan akwai guda wanda shi da wanda a tsakanin Jumada da Sha'abana, shine watan Rajab. To dama ina so yi magana akan wata na biyu daga cikin ainihin wayannan arba'atu hurum ɗin nan, shine watan Zulhajji, wanda saura tsirit ya kama insha Allah. Yan uwa musulmi, Allah Subhanahu wata'ala ya keɓanta wasu lokuta ya ba su daraja bisa ga wasu lokuta, kuma ya shar'anta muna matsayinmu na musulmai wasu ibadu a cikin wayannan lokuta domin ya lullunka muna lada. To wayannan kwanaki 10 na farkon wannan wata suna daga cikin kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ba wani lokaci wanda aikin alkhairi Allah ya fi son sa kamar cikin wayannan kwanuka guda 10. Wannan ko ba zai ci karo da kwana 10 na ƙarshen Ramadana, wanda ke mun san su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi alkhairi. To wannan yadda malamai suka raba, idan ana maganan dare, faduwar rana zuwa ketowar alhijiri, to duk kwanakin shekara gaba ɗaya babu kaman kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana, domin a su cikin su ne ake samun Lailatul Qadar, wanda yake Allah ce khairu min alfi shahr. Idan ana maganar yini, ketowar alhijiri zuwa faduwar rana, to kuma duk kwanakin shekara gaba ɗaya babu kamar wayannan kwana 10 na farkon Zulhajji, domin a cikin su ne ake samun Arfa, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa idan mutum ya sa a azumin Arfa yana zama kafara shekarar ta gabata da shekara mai zuwa. To kaga wannan ba karamar daraja ba ce. To da abin da ke so in tsokaci shi, me ya kamata musulmi ya yi a cikin wayannan kwanuka guda 10? Abubuwa a gurguje kamar haka. Ana son mutum ya yi azumi a wayannan kwanakin 10 ko kuma abin da ya sauƙaƙa daga cikinsu idan bai samu duka ba, musamman azumin Arfa kamar yadda aka yi bayani. Don haka ya ku yan uwa musulmi, azumi kansa darajarsa ta fi ma a maimaita, shi yasa Allah da kansa ce azumi nashi ne, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Kuma duk wanda ya yi azumi ɗaya, azumi guda kai shi domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah ya nisanta ka daga wutar jahannama tsawon zangon shekara 70, 70 kharifa. To sai ka kudurta yanzu idan aka ce a shekara 70 ana tafiya, kai ko ba mota an kawo ba, ko ƙasa, shekara 70 ana tafiya, ina na aka kai azumi guda? To ina ga kai azumi 10? Wannan ba wai ba kowane irin azumi. To ballantana wa'annan kwanaki 10 wa'anda ake lullunka lada a cikinsu. Don haka alal aƙalla ya kai dan musulmi, ko ma dai baka samu ko mai zama dai shi ranar Arfa kai azumci shi. Abu na biyu cikin abubuwan da ake son mutum ya ainihin kula da su a cikin wannan kwanuka shine tuba wadda a tsalkakakkar tuba. Saboda mi? Saboda duk falalar da aka ce ana samu, zunubai sukan dabaibaice mutum su hana shi samun wannan falala ɗin nan. Don haka gaba ɗanmu mu yi ƙoƙari mu tuba ma Allah. Ya Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Na'am.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am, barakallahu fika. Nan ma aya Allah zan ɗauki gaba guda in ban maka sauran. Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda tsalkakakka, wadda ta cika sharuɗa, wadda babu niyyan koma aikata laifin abin da ya rage na rayuwa ɗin nan. To ana son mu yawaita tuba wa Allah a cikin wa'annan kwanaki. Ko yaushe ana son mu tuba, to wannan kwanakin min babu aula. Daga cikin abubuwan da aka sunnanta shine aikin hajji ga wanda Allah ya ba iko. Kada manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hajji barantacce bai da sakamako ya sai aljanna. Don haka idan Allah ya baka iko cikin wannan kwanaki 10, ana son ka je ka gudanar da aikin hajji da umra. Daga cikin abin da ake son a yi a cikin wannan kwanakin akwai yawan kabbarori, yawan ambatar Allah da kabbara da tasbihi da hailala da tahmidi. Ana son a yawaita su a cikin wannan kwanakin. Musamman daga cikin sahabbai akwai, na ga Abu Huraira na radiyallahu anhu, da shi da Abdullahi dan Umar, sukan tafi ma kasuwa sai su yi takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kaga mutane ma su ɗauka Allahu akbar, Allahu akbar. Wato wannan domin a shelanta a sanar da mutane cewa ana son yawan kabbarori ɗin nan. Wannan at-takbirul mutlaq kenan, ko kuma azzikirul mutlaq. Sannan akwai kabbarori waɗanda aka kayyade, waɗanda ake farawa tun ranar layya da azhar zuwa ainihin sallar asuba rana ta huɗu. Wannan duka abubuwa ne wanda yake ana son a yawaita su. Haka za mu ga ainihin daga cikin abubuwan da ake son mu yi a cikin wannan kwanaki 10 shine layya. Layya na ana yin taron 10 ga wata, ana yin taron 11 ga wata, ana yin taron 12 ga wata. Amma dai idan mutum yana da hali ya yi ran 10 ga wata ɗin nan. To yawa musulmi, game da wannan layya ɗin nan, layya wata ibada ce wadda Allah subhanahu wataala ya bautar da mu da ita, kuma sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alayhi salam. Shine farkon wanda ya fara layya. Mun san wannan doguwar kissa na maholkin da yayi da irin sallama da sun kai da shi da ɗansa gaba ɗaya. Amma dai a ƙarshe Allah cewa wa fadainahu.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce muka fanshi ɗan nasa bi zibhin azimin, da wani abun yanka wanda an mai girma, shine Allah ya turo masa ragon yanki a madadin ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, yawa iyalansa layya, yawa al'ummarsa layya gaba ɗaya. Don haka ya ku yan uwa musulmai, daga cikin abun da ake so a yi a cikin wannan kwanaki akwai wannan layya ɗin nan. Don haka yan musulmi, wannan jinin wanda ake zubarwa na layya ɗin nan, to shine abun da ake so kowane musulmi ya tabbata gwargwado idan Allah ya bashi iko ya yi ɗin nan. Don haka kai bawan Allah, kana ya kai layya, kana iya kawa iyalanka layya, kana iya kawa matanka, 'ya'yanka, yaranka, kowa. Idan kana da hali, kana da mata huɗu, 'ya'ya 30, idan kana da hali sau kowane ragon kansa ka bashi, ka ce ga shi ne ya layya. Saboda layya suna ce ga mutum namiji, suna ce ga mace, suna ce ga babba, suna ce ga yaro, ba wai sai magidanci ba. Sau da yawa kai matashi, Allah madaukin sarki ya hore maka da sana'a da ake yi, amma tun da kana da baba baka yi aure ba, sai ka ce baka damu da layya ba. A'a, ko matashi yake, in kana da harkar yi, kai ma sai rago kai layya. Ke ma boyar Allah, mata aure ce, kina da hali, ki sai rago ki layya. Ainihin budurwa ce, baki aure ba, kina da hali, ki sai ma ke kanki rago ki layya. Haka nan duk wanda kai da, idan kana da hali, ka sai ma kanka rago, ka sai ma baban, ka sai ma mamanka, ka ma sai ma kanninka, kowa ka bashi layya ɗin nan. To wannan naman layya ɗin nan, malamai sun ce ana iya kasa shi gida uku: ana iya ci, ana iya sadaka, ana iya yin kyauta. Kowane ana iya yi. Sannan mu sani wannan layya nan ba a sai da komi a cikinta. Shi yasa suka ce hatta da mafauci wanda ya maka hida, baka ɗaukan nama ka bashi ladan jingar hida da ya maka. Haka nan wanda ya maka gashi, baka ɗaukan wani ɓangare na nama. Kun san shekarun baya ana cewa mai gashi a bashi wa ko shi a daidai, to la ba shi a daidai ba. An gane ko? Mai gashi ka bashi wa ba shi a daidai ba. Abinda a daidai kan kai jinga da shi, nawa za ka gashe min wannan rago ko wannan sa kaza za ka bani, ka biya shi jingar. Idan kana so bayan ka biya jingar, yana cikin wanda sun ka dace a ba sadaka, in kana ya raba biyu ka bashi rabi sadaka saboda Allah. Bai cikin wanda suka dace a ba sadaka, kana ya ka faskato, ka zakkato, ka ɗebo ka bashi kyauta saboda don ya cancanta bashi kyauta. Amma dai abin da ba a so ka ɗauka wannan shine jingar aikinsa. To haka nan wajen fata, ba a sai da fata, ko dai ka sa a je mai maka abin ka samu shahida kama zama, ko ka sa a babbake ma ita.
A haɗe gaba ɗaya.
A haɗe gaba ɗaya a abin nan. To wannan dai na san ga al'adar mu ƙasar Hausa ba mu cika wannan ba. Ina ganin in dai mutum ba kwaɗai ya kai kwaɗai ba, don Allah wanda ya yanke sa duk dai naman sa bai sai ba sai fata. Eh, to akwai maganan ka, amma ni dai ba ji ta gaba kila ba. Na don haka fatan nan kana ya kai sadaka da ita, Kana iya ka amfani da ita kanka kai ɗin, kana iya ka ba wani kyauta. To a nan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kusan shekara 6, wannan ita ta bakwai, tana neman al'ummar musulmi su taimaka da wayannan fatun na layya domin gudanar da ayyuka da alkhairi, wanda yake mai gabatarwa ya ambaci kaɗan daga cikin ayyukan da ake gudanarwa ɗin nan, ba sai na maimaita su ba. Don haka kuma kun ji malaman da suka gabata, kowa yana maganan a ba da wannan fata ɗin nan. To abin da za mu diba, idan ka heɗe ragonka fatat, idan ka ɗauka ka bani ni a matsayina na Abdullahi Abubakar, ka ce min ga sadaka fata, Allah zai baka lada saboda ka yi sadaka. Amma ni kuma kila in ta yin sai da ta 1000, wani lokaci ma har 500, har 200, in sai su a kila na yi ɗan cefa ne in kai a ɗan mamushe, shi kenan dai ka samu sadaka. Za ka baka daga 1 zuwa lunki 10, ana iya malunka ma har zuwa 700, gwargwadon ƙarfin niyyarka, gwargwadon ikhlasinka. Wannan ba la niza'a, babu jayayya akan wannan. Amma idan ka ɗauka ka ce ga fatar a yi aikin addini da ita, to wannan matsayin waƙafi ne. Shi kuma waƙafi, muddin abin yana nan ana amfana da shi, to wannan za a ci gaba da baka lada, kana da rai ko baka da rai. Kaga wannan ba maganar lunki 700 na ba, Allah ɗaya sa adadi. Yanzu da fatar ka aka taimaka aka gina wannan masallacin misali, to duk wanda ya sallah masallacin nan tun ran da aka gina shi da kuɗin fatarka a ciki, duk wanda ya sallah, duk lada da an ka ba mai sallan nan, kai ma sai an ba ka kamar ta. Kuma har lokacin da aka waye gari aka bar sallah a cikin wannan masallacin, shin wannan lada tana iya ƙirguwa? Tana iya misaltuwa? To yanzu an gaya muna an kammala masallaci Abuja da kuɗin fatarka a ciki. Mutum nawa ne ke sallah? An ce shi ne masallaci na biyu ga girma a cikin birnin Abuja. Wannan masallacin wanda suka kira Central Mosque, shi ɗaya shi girma, shi an na biyu. To mutum dubu nawa ke sallah a masallacin a kowace juma'a? Mutum nawa ke sallah a kowace azhar? Mutum nawa ke sallah dukan la'asar, a magariba, isha'i, asuba? Mutum nawa ke zuwa su yi itikafi a cikin wannan masallacin? Mutum nawa ke zuwa su zauna a cikin masallacin su karanci Alkur'ani mai girma? Mutum nawa ke zuwa a cikin masallacin su gabatar da nasihohi? To ina tabbata maka duk ladar da aka ba wa'annan da suka aiki nan, kai ma sai ka samu kamar ta. Wannan sadakatul jariya, haka an yi ta karanta mana hadisi, idza mata Ibnu Adama inqata amaluhu illa min salasin. Da ɗan adam ya mutu, duk aikinsa ya yanke, an rufe fayil, an yi ma ritaya, sai ababe guda uku. Alaramma, sadakatin jariyatun za mu ce ko sadakatun jariyatun?
Sadaqatin jariyatin.
Akwai hujja? To, wato saboda ina ji ana ta abin da shi yasa dan tsaya nan. Wato, idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin, sai ga uku suka ce sadakatin jariyatin, wato badali ne na salasin ɗin nan. Albadalu tabi'un lil mubaddali minhu fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa taskirihi wa ta'nisihi wa jam'i. To,
Allahu akbar.
Don haka illa min salasin. Alaramma, muna iya cewa idza mata Ibnu Adama inqata amaluhu illa min salasin, sai mu ce sadaqatun jariyatun. Don haka illa min salasin mun gama. Sadaqatun jariyatun, za mu ce sadaka ɗin nan mubtada ne, ina habarinsa? Wato kenan minha, daga cikinsu, sadaqatun jariyatun. Akwai sadaka wadda ke guda, a'a, mubtada ne. Ai wannan minha habaru ne muqaddamun, wanga ko mubtada muakhkharun. An gane ko?
Na'am.
Sannan muna iya cewa har yanzu idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin sadaqatun jariyatun. Sadaqatun jariya sai ya zama habari. Alaramma.
Na'am.
Sai mu ce illa min salasin, sai mu ce awwaluha shine mubtada.
Na'am.
Sadaqatun jariyatun ya zama habari. To wannan dai a taƙaice, saboda na dan ji ana ta dardar da game da wannan din. Duk in kace sadaqatun jariyatun kai daidai, in kace sadaqatun jariyatun kai daidai.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan sadaqatun jariya ɗin nan, kun san can da ana dan fassara sadaqatul jariyati, sadakar yarinya. Sai ka ga an ɗauki yarinya an ce an ba liman sadaka. An gane ko? To, to ba liman ba. To wannan ba shi ake nufi ba. Sadaka wadda ka yi wadda ake ci gaba da amfana da ita.
Na'am.
Kamar irin wannan masallaci, makaranta, ka gina wani borehole, wata rijiya, Ka yi wani gida ka ce gashi nan, duk wanda ta zauna, duka sadakatin jariya ce. Ka zo ka gina ainihin, ka samu wata mota ka ce ga ta nan, ka bayar da ita a rinka ɗaukar marasa lafiya saboda Allah ana kai su asibiti. Idan Allah ya wani cikawa, ɗauke shi da mota a kai shi makabarta. Duka wannan sadakatin jariya. Ka ce ga ta nan, ɗalibai masu zuwa makarantar islamiyya wuri kaza, a rinka ɗaukar su ana kai su. Duka wannan yana ciki. To duk wani abu dai wanda za ka yi na alkhairi wanda mutane za su ci gaba da amfana da shi, to wannan ana kiransa sadakatin jariya, kuma shine wakafin da ake nufi, kuma shine muke son wa'annan fatun namu mu bayar da su domin gudanar da wannan aikin. Don alarma.
Na'am.
Ina ganin akwai mutanen Illela nan.
Kwarai da gaske.
To ku mutanen Illela, man zallazi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Kamar na kyalla na ga mutanen Wurno.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Akwai mutanen Gada.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Mutanen Raba suna nan ko sun rabe wasu?
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Diba mana mutanen Gwarori sun samu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Gobira sun sami suna samun.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Can inda suke cewa Gobira na, amma alhali Hillani na Isa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To ga mu cikin Gwadabawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Kuma masu idigami.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Masha Allah, barakallah. Eh, akwai yan sanda, kirai su.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ya agaji.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allahu akbar. To wannan Allah ne wa ke bayarwa? Shi ya ba mu, ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana. Wane ne zai ranta wa Allah rance kyakkyawa? Yanzu a ɗauka mai gidanka wanda ya buɗa maka shago, tun kana fake masa har Allah ya sabi ya haɓaka, ya hishe ka ainihin gandu, ya ce to kai yanzu ya buɗa maka naka kasuwanci ya bunƙasa, sai kira ka ta ce hello wane, ka ce na mai gida, ce miliyan 1 nika son karanto min. Ba sa za kai ko ce haka? A'a. Eh, to saboda mi shi an mai gida ko? To Allah da ya baka shi ya ce wane ne zai ba da rancen?
Allahu akbar.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Sai Allah ce kuma in ka bashi shi, ba wai in ka bashi wata rago lai fata rago zai bai da maka ba. An gane ko? Ba in ka ba da fatar sa fatar sa zai bai da maka ba. Haka Allah ce fa yudha'ifuhu lahu adhafan kasira. Sai Allah madaukin sarki ya lillinka maka shi lillinkawa mai yawa. Kaga adhafan kasira, linkin da linkin masu yawa, ba a ma san iya adadin su ba. Sai Allah ya ce ƙarshe wallahu Allah yana damƙe arziki in ya so.
yaqbidu.
In wallahi in Allah ga dama, duk wanda ka juya ka tahi can ka faɗi, ka tahi can hasara, can babu riba can, duk wanda kai wallahi sai kaga abin ya daƙu ne ya ƙi gaba. Sannan wa yabsutu, in Allah ya ga dama ya shimfiɗa maka Ba wai dubaran ka ba ne lokacin da kaga Allah ya baka, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba iyawar ka bace, ba ko duk abin da kake tsammani ba shine ba. Law kanat al arzaqu tajri ala al hija idan la halakna min jahlihin al bahaim. Inda hankali da wayo da dubara da ƙwarewa ke sa a samu abinci, yake wallahi dabbobi da sun halaka. Amma sai kaga ga sunan suna ci suna sha. In ma ka ɗauka dabbobin gida, kai ka ba su harawa, kai ka ba su hawi, kai ka mai, to duba dabbobin dawa, wa ke ba su? Allah. Ka duba tsuntsaye. Don haka Allah yana kiran mu. Don haka ya ku yan uwa musulmai, ya ku yan uwa musulmai, mu yi ƙoƙari. Fatun na lai wallahi ba komi ba ne. Ka sai rago 50,000, 60, 70, 100, fatar da bata hi naira 1000 ba. To don Allah mu yi ƙoƙari mu bayar da ita inda za mu samu amfani wanda yake Allah ɗaya sai iyakansa. Don haka ya yan uwa musulmi, mun yi alƙawarin za mu bayar da wannan fatu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To wanda ya alƙawari ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya Allah ka shaida.
Amin.
Ya Allah ka shaida. Don haka yan uwa musulmi, kada mu bar irin wa'annan da Allah madaukin sarki ce ha antum.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
To wanda ya rowa.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah.
والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce ha antum, ga kunan, ha antum, ga kunan, ha'ula'i, kai ku ɗin nan da ku ake, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku domin ku ciyar saboda Allah. Sai dai kai faminkum man yabkhal, akwai masu yin rowa. Sai to wallahi dai ni na saba, magaji na shi ka ɗauka fatar ga, ban iya ce mai a'a, ai na saba liman ni ka kai ma fatar ga, don haka ban iya hana mai. Liman haka kai fatawa, liman bai ka ce to liman fatar nan ina buƙatar, don haka ga 500 saboda Allah. Sai an gama, an huta da wannan matsala ko. Na wallahi saba kawuna shi ka ɗauka, kira kawun ka ce mai kawo ga fata, muna da wata lalura da muka yi, don haka da Allah ga ɗan abin nan a sai magi, an huta. Don haka wa minkum man yabkhal, Allah ce to wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsihi, an nafsihi ko na fa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda ya rowa kansa ne yawa rowa, domin ka Allah mawadaci ne, wallahu al-gani wa antumul fuqara, ku ne masu buƙata ga Allah, ku mu da buƙata, ko akwai wanda bai da buƙata ga Allah? Duk mu da buƙata. Allah ce wa in tatawallaw, idan kuka juya baya kuka ƙi ciyarwa, Allah ce yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum, sai Allah canza waɗansu mutane wanda ba ku ba, sannan ba za su zama ire-iren ku ba. Don haka yan uwa musulmi, na ga mai gabatarwa ya tsaye, dama ko bai yi tsaye ba, niyyata da na karanta wannan aya zan tsaya. To alhamdulillah da yake ya tsaya a nan zan dakata, amma don Allah yana son kaɗan bani minti guda, akwai sanarwar da nake son in yi. A kamar yadda aka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a matakin jihar Sokoto tana buƙatan duka ƙananan hukumomi a samu cikakkun bayanai game da makarantunsu, tun daga na Islamiyya har zuwa ma jami'a idan akwai local government ɗin da adda ita. Don haka duka wayannan ƙananan hukumomi na wannan zone, mun san dai alhamdulillah Gwadabawa mun riga mun aiko musu wannan form ɗin na wanda ake buƙata a cike ta hannun Malam Aliyu Sharu Gwadabawa. Mun san Wurno da Raba su ma mun ba su ta hannun Sakatare Ladan Muhammad Wurno. Yanzu saura waɗanda ba mu samu kai abin gare su ba, akwai Illela, akwai Gwadabawa, akwai Goronyo, akwai Sabon Birni, akwai Isa Gada, akwai Gada. Don haka waɗanda wakilan waɗannan mutane, da Allah sai su zo su karɓi wannan fom ɗin nan, a yi musu bayani yadda ake son a cika shi. Kuma duk wanda muka ba fom ɗin, da Allah muna son cikin sati guda, ma'ana daga yau Asabar zuwa rana wata yau, ya zo da Allah ya yi ƙoƙari an cika wayannan bayanan kuma an tura mana su. Don haka da Allah sai ya yi ƙoƙari, wato ana son ya zama Izala tana son ta zama komi tana da bayani. Eh, ok, to babu lai za a zo.
Insha Allah. Don haka da fatar abin da aka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan daidai, kurakurai Allah shi yahe muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wayannan matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah ka yaye muna su. Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka kawo mana yalwa arziki a cikin wannan ƙasa. Dukkan matsala ta rayuwa roƙon ka ya Allah ka magance mana ita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.